Hangen Dala ba shiga birni ba.
Nabil Sarki Aliyu Daneji ko a rediyo bai mana godiya ba, ballantana iya kiran waya.
Sai dai Allah i kiyaye, amma an yi wa APC kafar ungulu.
Wannan dalili yasa muka ce da sabon gini gara yaɓe, muka ari kalmar Bahaushe.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Wata sabuwar muhawara ta sake barkewa tsakanin jam'iyyar ADC da jam'iyyar APC kan zargin da ADC ta yi cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC na da hannu wajen kafa jam'iyyar hamayya ta NDC. A cewar jam'iyyar ADC, hakan wata dabara ce ta raba kan masu jefa ƙuri'u ga jam'iyyun hamayya gabanin zaɓen 2027 da ke karatowa. Sai dai jam'iyyar APC ta mayar da martani inda ta yi ƙoƙarin wanke kanta daga wannan zarge-zarge, amma duk da haka jam'iyyar ta ADC ta yi zargin cewar an kafa NDC ne domin raunata tsarin haɗaka kuma dai haɗin kai da ke tsakanin 'yan hamayya waɗanda za su kalubalanci jam'iyyar APC a kakar zaɓe mai zuwa. Yayin wata ganawarsa da sashen Hausa na BBC, Honorable Faisal Kabir da ke zaman guda cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya ya ce zargin da suke yi wa jam'iyyar APC na hana su rawar gaban hantsi na sake fitowa ƙarara, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda aka yi wa jam'iyyar NDC rijista cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai kuma wannan dambarwa na faruwa ne gabar da aka jiyo jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na cewa sun aminta wajen takara ta koma kudancin Najeriya. Cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sanata Kwankwaso ya ce da aka yi da ƙara kawo haɗin kan al'umma ya sanya za su mara baya ga ɗan takara daga yankin kudancin ƙasar nan na tsawon zango guda. Wala Allah kuma wannan ce ta sanya ahalin Kwankwasiyar irin su Ibrahim Abbas Flyover ke cewa kishin talakan ƙasa shine babban manufar jam'iyyar NDC.
Kira ga al'umma domin me mu samu tudun mun tsira, domin me ba zai yadda a kulle bododinmu na arewa ba, domin me zai tabbatar da wannan ruwa kogi ya zo Lakwaja, domin mu ma ran kawo mana kaya straight, ba a maja ba laɓewa a ce ya je Lagos. Sannan ina jinjinawa wannan AA Zaura, domin me ka taho jirgin ceton Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda jam'iyyar taku ta koma kwalo-kwalo. Sannan Garban kawai Farawa, kai ma kana da amfani kamar AA Zaura, kai ma ka gudo jirgin ceton Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin me? Domin ku zo a tafi domin ci gaban, tunda mun tabbatar da ku 'yan gwagwarmaya ne masu son ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Ku dawo wannan saitin, saboda wancan ku ƙyale su, domin me? Rabbul Izzati yana kallon su, domin irin halin da muke ciki, billahi lazi talaka ba kowa ne ke ci uku ba. Wanda irin mulki ne wannan? Duk wanda Allah ya ba mulki, amana ce ta al'umma ya Allah ya baka, ka zama mai adalci, mai tausayawa, mai rangwamawa, yadda mutane su ringa samu suna ci suna sha, a sabanin wannan mulki da muke ciki. Sannan ina gode wa wanda suka zo ɗaurin aure na ƙanin Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami, da fatan kun koma gidajen ku lafiya.
Kalaman na Ibrahim Hamas Flyover na zaman guda da na tsohon kansilan lafiya Honorable Baban Naira Beta, hadimi na musamman ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ke godiya ga al'umma bisa karɓar tsarin Obi Kwankwaso a jam'iyyar NDC.
Yadda suka karɓi wannan tikiti na Kwankwaso Obi, wannan ya nuna cewa al'umma sun iya siyasa kuma al'ummar mu sun waye. Babu wani mutum da zai zo in ruɗe mu da maganan musulun musulun ticket, domin musulun musulun ɗin nan ai mun yi shi, kuma musulmi ba su ji daɗin wannan musulun musulun ticket ɗin ba. Kaga ya kamata al'umma mu yi karatun ta nutsu, mu nemi ina mai mafita, kuma mafitan nan in Allah ya so ya yarda, tunda aka zo aka haɗu tsakanin Kwankwaso da Obi, na tabbatar cewa da izinin Allah sai al'umma sun ji daɗi. Duk wani mutum da zai zo ice mana sai mun yi wani tikiti ba wannan tikitin ba, to ina tabbatar maka da cewa ɗan son zuciya ne. Don haka mu yanzu abin da zamu ce al'ummar arewacin Najeriya da al'ummar jihar Kano, tunda suka karɓi wannan tikiti na Oke wanda ake kiransa Kwankwaso Obi, mutane sun gane cewa ba za a zo musu da buguzun ba. Abin da aka gaya musu daban, abin da suke gani a aikace daban. Ina tabbatar maka a yanzu dai babu wani mulki da aka taɓa yi tun tarihin Najeriya zuwa yanzu wanda ya wahalar da al'ummar musulmi irin wannan tikitin da ake ciki na yanzu. Don haka Kwankwaso da Obi a Najeriya, in Allah ya so ya yarda, shi zai zama dalilin fidda Najeriya daga cikin wannan halin da muke ciki, ya zama cewa sauran ƙasashe sun yarda Najeriya tana cikin hali wanda ike mai kyau ne. Don haka muna sake jinjina al'ummar jihar Kano da al'ummar arewacin Najeriya. Jam'iyyar Kwankwaso, mu dama mun faɗa kullum manifesto muke dubawa, ba ma maganar wane ne mutum ko kuma wane ne daga ina ka zo. In za ka yi wa al'ummar Najeriya adalci, ko daga ina ka zo, ka zo, muna maraba da.
Honorable Baban Naira Beta kenan, hadimi na musamman ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, masu kare mutuncin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Sumaila, kuma mai neman takarar majalisar jiha a dai wannan karamar hukuma. Za haka dai batun maslaha tsakanin 'yan takara, musamman a jam'iyyar APC, shine ke ƙara wanzuwa, wanda Kano ta Tsakiya bayan wani zaman ganawa da gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf aka jiyo shi yayi da masu neman takarar kujerar sanata mutum shida. Rahotanni sun bayyana cewa sun janye tare da mara baya ga Malam Ibrahim Shekarau a matsayin ɗan takarar sanata a wannan lokaci. Batun da Honorable Baffa Babba Dan Agundi na cewa su kam dama sun sallama wa Malam Ibrahim Shekarau tun gabanin wannan lokaci.
Sai muka ce da shi ina ma zai yi wannan takara ta sanata, domin mu dai a iya tunaninmu mun ɗauko Malam Garba Yusuf ne saboda ya kowa cancanta a cikin waɗanda suka fito takarar nan a yanzu. Kuma tsakani da Allah mun san shi kuma Malam Garba Yusuf, in dai mutane dan Allah suke yi aka ce a duba cancanta, to Malam Ibrahim Shekarau shi kuma ya fi shi cancanta. Saboda haka muka ce in dai shi aka ba takara ko zai ansa kira na al'umma ya fito yi takara, mu za mu goyi da bayansa, za mu janye daga takararmu, saboda ko ba komai mun san an saka mutumin da ya cancanta. Cikamakon cikar ita wannan kujera babu wanda ya dace da ita, cikakken dattijo mai mutunci, mai kamala, mai haƙuri, wanda baya cin hanci da rashawa kamar Malam Ibrahim Shekarau. Shine mutumin da muka haɗu da shi a lifta da wasu mutane da yaya na Sarkin Dawaki Babba Alhaji Aminu Babba Ɗagundi suke gode masa, suke gaishe da Sardauna, sai suke gaya wa yana cewa sun je a wani kwamiti suka ce wallahi tallahi shi kaɗai ne mutumin da bai nemi kuɗi a hannunsa. Saboda haka suna ganin girmansa, suna ganin darajarsa. Akan shi Malam Ibrahim Shekarau, abinda muka kashe za mu daɗa kashe irinsa saboda shi, domin ya yi mana, mun sami irin wannan abin da muka kashe ya fi sau 100 in ka lissafa a tare da shi sanda yake gwamnan jihar Kano.
Honorable Baffa Babba Dan Agundi kenan, jigo a jam'iyyar APC Kano, wanda ba wai iya Kano ta Tsakiya ba, Kano ta Arewa ma dai Sanata Barau Jibrin ya rabota da waccan takara, lamarin da Comrade Khalid Fara'a ke zuwa da faɗin zakaran da Allah ya nufa da cara.
Bisa yadda ya dage ya wakilci al'ummar Kano ta Arewa da Kano gabaki ɗaya da kuma arewacin Najeriya ta hanyar samar musu da abubuwan da suke buƙata, ta hanyar tallafa musu, ta hanyar taimaka musu, ta hanyar yi musu abubuwan da za su ciyar da wannan yanki gaba. Yadda aka zo aka yi takarkari na fitar da 'yan takarkari, Allah ya ba wa Sanata Barau Jibrin Maliya nasara, ya zama shine wanda zai ƙara wakiltar Kano ta Arewa a matsayin wani sanatan a cikin wannan majalisa ta dattawa, wanda kuma idan ya ci zaɓe na primary election na muke masa fatan ya zama Senate President. Dukkan masu ƙalubale ba mu hana su yi ba, amma mun san ƙalubalen dama, kamar yadda muka sha faɗa a baya, 'yan kwangila ne aka ba su kwangila don su zo su yi ƙoƙarin cewa za su hana Sanata Barau Jibrin Maliya abin da Allah ya tsara a kansa, kuma ba su isa ba, kamar yadda muka yi musu wa'azi. Sanata Barau Jibrin Maliya, kamar yadda muka faɗa cewa gwamnan jihar Kano jagora ne wanda ya san abin da yake, yadda ya zaunar da 'yan takarkari gaba ɗaya na Kano Central, kowannen su ya janye ba wa Malam Ibrahim Shekarau ya je ya ci gaba da takararsa. Haka kowane sanata wanda ya fito takara zai janye wa Sanata Barau Jibrin Maliya ya je ya ci gaba da mara wa jam'iyyar APC baya, matuƙar ya gamsu cewa ɗan jam'iyya ne. Kamar yadda ake wa Sanata Barau Jibrin Maliya ta ake cewa Barau ɗan jam'iyya, to ya kamata sauran mutane su yi koyi da shi, domin suka yi koyin za su ci gaba da samun nasara irin wacce Sanata Barau Jibrin Maliya.
Comrade Khalid Fara'a kenan. Batu da daida shi ma dattijo Sani Garkaɗin Batta ke zuwa da fayyace nagarta ta wakilcin Sanata Barau Jibrin.
Sarkin ƙuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka ƙuduri. Jayin Yanzu ya zo ana empowerment na ₦100,000 kowane wata.
Baba.
Kowace local government za a ɗauki mutum 100 kuma a ba su 100,000 100. In ban da Barau waye wannan? Kuma ba bambanci da na Kwankwasiya da namu na APC, ba bambanci, ya riƙe kowa wannan raba Barau Jibrin. Mu yanzu a ɗan batta da 'yan Kwankwasiya da mu 'yan APC, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba wani kace na ce. Saboda haka wannan abin da kake yi, Barau, ka ci gaba da yi. Mu in an tayi zaɓe ja'in Mu zantar da arewa ba na jinta.
Baba.
In sha Allahu kafin 11 labari ya zo. Sanata Barau Jibrin ya ci zaɓe, shugaban ƙasa ya ci zaɓe, ɗan majalisar tarayya ya ci zaɓe. Saboda haka ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace local government ruwan famfo, wutar lantarki, tiyata irin na Abuja, kai mana university, kaɗan daga ayyuka, kaɗan daga mfame, ka ba mu motoci, ka ba mu babura, ka ba mu kekunan ɗinki, ka ba mu injin ruwa, ka ba mu injin markaɗe, ka ba mu takin zamani, ka ba mu shanu, ka ba mu jari. Ya Allahumma rabbana taimaki Honorable Barau Jibrin duk inda ya sa gaba.
Da yake Dattijo Sani Garka Ɗan Batta ya kawo magabar jam'iyyar APC ya sanya wasu ɗaliban yankin Kano ta Kudu, musamman da Muhammad Yusuf Muhammad, ke godiya kan ɗaukar nauyin nasa karatun.
Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da Sanata Kawu Sumaila ya ɗau nauyin karatunsu. Ina yin karatu a nan garin Tudun Wada, makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology. Ina karantar Medical Lab Technician. Yanzu haka muna final year, year ƙarshe. Sannan sanata shine ya ɗauki nauyin karatunmu da duka abubuwa da gurin kwana da kuɗin makaranta. Sa'annan ba da bayan haka akwai allowances da ake bamu duk wata na kashewa wanda muke sawa aljihunmu. A madadin mu da iyayenmu da duka ɗaukacin al'ummar Rano, muna yi wa sanata godiya bisa wannan abu da ya mana, sai dai Allah saka da alkhairi, Allah ya biya mai bukatunsa, shi ma Allah ya kula da bayansa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Muhammad Yusuf Muhammad kenan daga yankin Kano ta Kudu. Shi ma dai Ibrahim Abba Lele Hotoro shigowa ya da faɗin an yi farar dabara wajen baiwa Honorable Nasir Ja'oji takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni.
Yabawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, gwamna mai taimakon al'umma, bisa takara da ka ba Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji. Muna godiya, muna godiya. Al'ummar karamar hukumar Tarauni suna godiya, suna godiya. Insha Allahu zaka koma zaɓenka falle biyu ce, da izinin Allah zaka ci zaɓe a jihar Kano. Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji ma zai ci zaɓensa insha Allahu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma insha Allahu zai ci zaɓensa da dukkan kujerun jam'iyyar APC insha Allahu. Muna godiya bisa wannan jajircewa da kai ka ba wa Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji takara. Muna godiya mai girma gwamna, muna godiya, muna godiya. Sannan zan yi amfani da wannan damar na godewa Khadimul Islam, datijan arziki, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan in kuma godewa shugabannin karamar hukumar Tarauni, shugabannin jam'iyya da 'yan uwa da magoya baya da suka nuna wannan abu. Muna godiya.
Ba wai iya Ibrahim Abba Lele Hotoro ba a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, nan ma dai Haruna ɗan baban nan Kibiya ne ya cewa yankin zai ci gaba da samun tagomashi sakamakon rabotar Honorable Alhassan Ado Doguwa da tikitin takara.
Ka mayarwa da Alhassan Ado Doguwa kujerarsa, to kayi abin da idace, domin Alhassan Ado Doguwa a Kano ta Kudu ba fa ƙashin yarwa ba ne, domin Alhassan Ado Doguwa duk Kano ta Kudu ba wanda ike jika muradan talakawansa, yake taimakon mutanensa na Tudun Wada da Doguwa. Ranka ta kaf Kano ta Kudu ba wanda yake gudanar da abin da idace ga al'ummarsa kamar inda Alhassan Ado Doguwa yake yi. Don haka muna so mu sani, duk wancan guguwar da muka yi ta zaɓen baya da muka yi muna tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Alhassan Ado Doguwa sai da ici kujerarsa kaf. Duk wanda baya alkhairi sai da ihwadi, amma Alhassan Ado Doguwa saboda mutanensa sun yarda da jagorancinsa, sun yarda da adalcin da ike, sai da ikai labari. To gwamna, alhamdulillahi, mu ne maka godiya, kayi zaɓen da idace, kayi zaɓen da talakawa suke so na Doguwa da Tudun Wada. Mu shaida ne da muke iyakar Tudun Wada, hayin nan daji wanda ya haɗa birin-birin da Baburi da Gazobi. Wallahi mun san irin jajircewar da talaka suke akan Alhassan Ado Doguwa. Da wannan nake kira ga jagororinmu su tsaya su yi abin da idace, kar su zo suna fatsayar mana da mutane fa. Kibiyar Ranabun Kuran nan fa, abin fa da aka yi fa, talakawa fa ba a kuma shawarce su ba. Wallahi wallahi gwamna, wannan dungushen da aka yi maka a local government din Kibiyar Rano Bunkure, to muna tabbatar da wannan abin sai dai Allah i kiyaye, amma an yi wa APC kafar.
Ba wai iya Haruna ɗan baban nan Kibiya ba, shi ma dai Abba Al'ummar Bunkure na cewa da sake kan batun wakilcin ƙananan hukumomin Ranar Kibiya da Bunkure.
Aka turo kama mai ka isa kai dama mun gaya al'umma ƙaramar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure, mai gidanka Kabiru Alasar, babu wani abu da ya wai da zaka ce wai ka tafi la sarkin aiki menene ko a mazaɓar ka Gwamma ma mai Kabiru yayi, ka fito ka gaya mana mai Kabiru ya maka a mazaɓar ka ta Gwamma, ballantana mazaɓata ta Bunkure. Ni Abba, ka fito ka nuna mana ko ka gaya mana abin da i shekara 7 babu abin da i kaga ku bi izinillahi ta'ala wannan ɗan takarar takara na Kibiya da Bunkure, da izinin Allah sai mun canza shi da Alhaji Ibrahim Audu Mato Bunkure, duba da bulbulo mana ayyukan raya ƙasa da yake shirin yi. Mutanen Ranar Kibiya da Bunkure, Alhaji Ibrahim Audu Mato ya ce a shirye yake, in dai Allah ya bashi wannan dama zai gyara ƙaramar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure, za a yi asibitai, makarantu, bohol, sololi.
Da za a kawo, akwai matasa da za a ɗiba aikin yi, akwai wadda za a rinka musu promotion ma'aikata. Amma wannan mutum ɗaya baka taɓa ji wai ya nema wa mutum aiki ko ya samar wa da matasa aikin yi ba, sai dai wani fam da aka ce wai auren zaura. To mu ƙaramar hukumar Rano Kibiya da Bunkure auren zaura muka ce muna so. Mu ƙaramar hukumar mu ta Bunkure mutane ne na noma. Rano Kibiya da Bunkure, mai gidan mu Alhaji Ibrahim Audu Mato, mutanen Rano Kibiya da Bunkure ya ce mu haƙurtar da ku, in dai Allah ya bashi wannan kujerar Rano Kibiya da Bunkure a shirye yake izo inganta noma.
Abba Ali Umar Bunkure kenan. Game da batun fitar da 'yan takarar jam'iyyar APC dai kuma, yayin wani taron manema labarai an ji Honorable Musa Dan Zaria na cewa da sabon gini fa gara yaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ya kamata in yi wannan taro da manema labarai don mu bayyana wa duniya irin halin da ake ciki, kuma mu gode wa mai girma gwamna, domin siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso mai girma gwamna ya fidda ita a'i daga rogo, an fitar da siyasa ta jari hujja, an fitar da siyasa ta wato bauta. Wannan dalili yasa muka zaɓi cewa mu gabatar da al'umma cewa ƙaramar hukumar Kumbotso muna cike da farin ciki dangane da tabbatar da ɗan kawo kamar yanda Allah ya bashi da shi ɗan majalisar jihar Mudan Zawa ciki, kasance wasu wanda damun wakilai ne wanda suke kan wannan kujera. Muka cewa bari mu bayyana wa al'umma, mu kuma nuna farin ciki, mu kuma mu tabbatar da al'umma cewa za mu yi aiki tukuru don ganin cewa sun samu nasara. Kuma gwamna ya yi hasashe matuƙa kasancewa da ya ba kowace ƙaramar hukuma dama ta je ta zauna da jagorori domin a fidda maslaha in yayi, in bai yi ba kuma wannan wani abu ne daban. Kuma kowace ƙaramar hukuma ta je ta iya abin da take yin. Fatan mu da burin mu jami'ar APC ta samu nasara 2027 tun daga sama har ƙasa, da kan mai girma shugaban ƙasa, gwamna, sanatocin mu, 'yan majalisar mu na tarayya da na jiha. Wannan dalili yasa muke so mu tabbatar da al'umma cewa ƙaramar hukumar Kumbotso ta karɓa. Wannan dalili yasa muka ce da sabon gini gara yaɓe, muka ar kalmar Bahaushe, kuma haka ne. Wannan bawan Allah dan kawo, kasancewar yanda gidan majalisa ne na tarayya, kuma yanzu zai maimaita cikin kudurar Allah, yana da kudure-kudure wanda ya bujuro da su banda wanda ya a baya zai dora. To kasancewa ba dan kawo ba ne, an mai da ƙaramar hukumar Kumbotso baya. Haka shi kansa mu da muka yi masa kyakkyawan zaton in aka yi haka ba su din ba ne, an mai da ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ko da dai Honorable Musa Dan Zaria na faɗin haka ne lokacin da aka jiyo tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Rogo, Honorable Bilyamin Lawan Abbas, ke cewa da sannu za su yanke wa wakilin su hukunci a bakin akwat, tunda dai sun gaza taimakon al'umma.
Zaɓe yana ƙaratuwa, muka tsaya kuma da addu'anmu da ƙarfinmu da kuma ƙarfin kuɗinmu da ƙarfin al'ummar da suke tare da mu, muka dage don mu ga mutanen nan sun kai ga nasara. To alhamdulillahi, kuma Allah ya biya mana buƙata kuma sun kai ga nasara. Masha Allah, yau da kuka guje mu gashi lokaci yayi. Mu jam'iyyar APC ba kuka kawo mu cikin ta ba, dama mu ma muna cikin ta. Za mu yi amfani da wannan damar kamar yadda kuka mai da ni ba komai ba ne, saboda kuna tunanin ni ba zan iya yi muku komai ba, yasa kuka tattara kuka watsar da ni a matsayina na ɗan takara. Ko da shawara ba ku taɓa yi da ni ba game da magoya bayana. Da dai ni ba za a taimake ni ba, ya kamata a taimaki magoya bayana wanda suka yi ruwa suka yi tsaki akan wannan harkar. Kai sifika, ba irin gudunmawar da ban baka ba, ba irin sadaukarwar da ban yi ba akan ka, amma ka tattara ni ka kai ni gefe saboda ni ba komai ba ne. Da ka ganni kamar ka ga makiyinka, ba ka saurara na. Amma yanzu na san zaka iya neman mu, mu zo mu mara maka baya dan ka kai ga nasara. Jam'iyyar APC muna nan a cikin ta. Duk ku rubuta ku aje, kamar yadda na sa kuɗi na na baku gudunmawa, haka zan sa kuɗi na wajen kayar da ku. Kuma sannan jam'iyyar APC ina nan a cikin ta. Don haka ku sani ni dan kasuwa ne, kuma ni bana son ku taimake ni da komai, kuma na fi ƙarfin in kwana da yunwa, kuma lokaci yana zuwa insha Allahu rabbi mu ma za mu saka wa wanda suka saka.
Honorable Bilyamin Lawan Abbas. Kuma da alama irin wannan ce ta sanya al'ummar ƙaramar hukumar birni ke cewa da sake dangane da batun takarar majalisar jiha, wanda a kallo irin na Bello Naira Sharaɗa, jingine kogunan ƙasar Hausa ba zai taɓa zama maslaha a jam'iyyar APC ba.
Mai girma gwamna, mazaɓar Gandu fa tana ba da ƙuri'a 30,000 zuwa 40,000. Mai girma gwamna, ita fa Gandu idan kaga ta samu wata kujera ta siyasa sai dai kansila, shi kuma kansila dama ya zama dole. Mu kanmu mazaɓar Sharaɗa, mai girma gwamna, mu mun yadda mun taɓa yin ɗan majalisar tarayya, mun yi ciyaman ma na fati, mun yi speaker, mun yi, amma fa mazaɓar Gandu ita ma a wajen gari take, yar uwan mazaɓar Sharaɗa ce. Dawo Aliyu nan kogunan ƙasar Hausa ya fito ya yi takara, shi ma ba a neman mai makoma ba. Kuma mai girma gwamna, yaron nan da aka ce shine zai zo ya yi mana takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar birni da kewaye, mu ba ciwo mu aka yi a ganima ba. Da azumi mun zo mun mai wahala, mun zo mun kare akwatu, da azumi mun zo mun raka akwatu, sai da muka kai ƙarfe 2 dare ba mu koma gidajenmu ba saboda kishin jam'iyyar APC.
Mai girma gwamna, amma Nabil Sarki Aliyu Daneji ko a rediyo bai mana godiya ba, ballantana iya kiran waya ko ya zo gidajen mu ya ce mun gode da irin gudunmuwar da kuka bamu. A irin haka za mu zo mu sashi a gaba a ce za a zo a ci zaɓe, ba za mu lamunci wannan tsarin ba. A nemo wa duk wanda yi takara makoma, amma su fa Gandu, billahi allazi la ilaha illa, mai girma gwamna, tana ba da ƙuri'a 30,000, 40,000, amma a zuwa ajiye su a haka. Mai girma gwamna, ina mai baka shawara, Injiniya Dawo Aliyu nan kogunan ƙasar Hausa, ka dubi girman Allah, tunda mutum ne mai biyayya, mutum ne mai haƙuri, mu mun ari bakinsa mun ci mai albasa, ɗauke shi ka bashi kwamishinan.
Bello Naira Sharaɗa kenan a APC ƙaramar hukumar Birni. Idan kuwa muka sauya wa gyamban kafa cikin wani salon haskawa gwamnan Kano, an jiyo zurƙan laini Sani Adamu da Kurina kira da aka kawo musu ɗauki aikin titin su tun gabanin kuracewar lokaci.
Duk ba mu da wayo ake yin kamfen a ƙaramar hukumar Garin Malam. Wannan muka sani, za ka shigo ta Yada Kwari, ka shiga Garin Malam, ka yi kamfen ɗinka, sannan ka fita ta Ciroma, shikenan ka gama yin zagayen Garin Malam. Amma yanzu wai Garin Malam sai dai a shigo ta Ciromawa, a fita Ciromawa. Hanya da Kwari rashin yin titi gashi nan yasa ba ta biyuwa. Dole in za ka je Garin Malam kar ka sauka a ka shiga ta Ciroma, ka fito ta Ciroma, babu hanya ta Yada Kwari tunda ba a titi ba. Rashin yin titi hanyar Yada Kwari ya sa yanzu yan siyasa sai dai mutum ya tafi ya je shigo ta Ciroma, ya biyo ta Ciroma. Duk ra'ayin yan Yada Kwari ba a santa tunda ba za a biyo ta cikin garin Yada Kwari a yi tallan jam'iyya ba. Gana ta Allah, mai girma gwamna, a yi kira a zo a yi gyara. Wallahi gyara shine samun sauƙi, amma in dai an tafi haka, wallahi tallahi akwai matsala, faɗuwa ci ga nan ta to raga raga. Mai girma gwamna, zan yi amfani da wannan dama. Mai girma gwamna, kai hankali da wannan protocol. Protocol fa ba faɗan gano bane, gaba ɗaya daga can ya zo nan kuma ya kamata ya koma ma can inda ya fito. Mu nan muna nan muna tare da mai girma Kata Kata, kuma ina nan ina tara ma al'umma. Ya ce shi dai burinsa yau iga waye yake son mai girma gwamna. Duk wanda yake son mai girma gwamna tsakanin shi da Allah, Kata Madobi ya ce shi fa ina son shi, amma duk wanda ke korawa mai girma gwamna mutane kamar inda shi wancan ke korawa mai girma gwamna mutane. Yanzu ka duba fa, magana ta Allah, shi kanshi ba madugun jam'iyyar an kore shi. Menene ika irin wannan? Wannan rashin tsarin shine ya kawo. Magana ta Allah, mai girma gwamna, muna kira ga wannan yankin namu a kawo mana ɗauki. Titin nan na da Kwari, mai girma gwamna, rashin yin shi fa matsala ce. Gashi yanzu zaɓe ya to. Mai girma gwamna, muna kira ga duk wasu wanda suka yi wahala a cikin ƙungiyoyin da suke yanzu haka kamar wannan G11 ɗin, magana ta Allah, G11 ta yi ƙoƙari fa. Mai girma gwamna, a taimaki G11. AKY Lighthouse ita ma ta yi ƙoƙari. Mai girma gwamna, a taimaki wannan ƙungiyar. Ya kamata mai girma gwamna a shigo cikin lamarin.
Daidai kuma zirkan layin Sani Adamiya da Kurina wancan korafi ne gabar da aka jiyo matashi Mustapha Ibrahim Sharaɗa na cewa ayyukan da gwamnan Kano ke aiwatarwa sun isa yin tawassali da su a kakar 2027.
Abba, ka cika gwarzo, duk inda ka zauna ka shiga zaka ji matasa suna fatan Abba ya maimaita. Matasa suna ta faɗa cewa fa Abba ni ba Abba laifin da ya mu. Saboda haka muna fatan Abba Allah ya sa ya maimaita wannan kujerar tasa. Mu da ƙarfin Allah Abba zai maimaita kujerar. Sakamakon muna shiga waje waje yanzu muna tattaunawa, zaka ji matasa wajen teburin mai shayi, filin bal, wajen kallon bal, zaka ji matasa suna ta yaban gwamna, suna ta yaban ayyukan alkhairin da yake malalawa a jihar Kano. Mai girma unguwar Gini, zan gangaro wajen ka. Unguwar Gini, saboda irin aikin da kake na alkhairi har ya jawo ake ce maka shugaban matasan jihar Kano, gaban matasan jam'iyyar APC na jihar Kano. Mai girma unguwar Gini, kana matuƙar ƙoƙari, kana abin da ya dace. Mai girma unguwar Gini, dole in sara maka, dole in yaba maka a bisa wannan ƙoƙarin da kake yi. Ya kamata akwai matasa wanda suke yi da kuɗin kasuwar suke hidimta maka, suke ƙoƙari, irin yaron nan Habibu, ko kwanan nan littattafai guda nawa ya buga ya raba a makarantu na firamare da sakandare duk da sunanka, kuma baka san yana yi ba, dan yana yin ka ne saboda Allah. Ya kamata irin wa'annan matasan ka ja su a jiki. Mai girma unguwar Gini, ka taimake su. Matasa ne wanda suke yi dan kai, matasa ne wanda suke kishin al'umma. Wajen sauka yana zuwa ya bada kuɗi, bana ya buga ta ba adadi, duk saboda kai. Mai girma unguwar Gini, ya kamata wannan yaron ka janyo shi a jikinka, ka taimake shi, kai mai abin da ya dace, domin in kai mai matasa kaiwa, mun san kai na matasa ne mai kishin matasa.
Mustapha Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano.
A nan kuma wani saƙo ne ya shigo mana daga kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa.
ACF tana kiran mu 'yan arewa domin martabar arewa, mahaɗa kai mu so junanmu ba faɗa ba.
Kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa na dattawan Arewa ACF ya yi Allah wadai da kakkausar murya dangane da wani furici na rashin kan gado da rashin mafaɗi, wanda kuma ya saba wa tsarin mulkin ƙungiyar da wasu haɗumammun tsirarin 'yan ƙungiyar suka yi na cewa sun dakatar da shugaban kwamitin Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse daga matsayinsa. Zarge-zargen da suka yi wa Alhaji Bashir Dalhatu a haramtaccen taron da suka yi na ranar 6 ga wannan wata na Mayu ba su da tushe bare makama, sharri ne kawai tsagwaransa. Alhaji Bashir Dalhatu dattijo ne mai mutunci da riƙon amana.
Kwamitin amintattun ya ce ya kamata jama'a su san cewa kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta ACF ba shi da hurumin ya ba da kowace irin sanarwa akan shugabancin kwamitin amintattu, kuma ba shi da iko na naɗawa ko dakatar da wani wakilin kwamitin, balle shugaban kwamitin. Tsarin mulkin ƙungiyar bai ba su wannan dama da iko ba. Wannan ɗanyen aiki da waɗannan 'yan tsirare suka aikata rashin ɗa'a ne da ƙoƙarin cin dunduniya da rusa ƙungiyar. Kwamitin na amintattu ya ce abin takaici ne ganin yadda shugaban kwamitin zartarwar, wato ƙungiyar, Mike Mamman Usman San, ya ƙyale yana gani yana ji tsohon sakataren kwamitin zartarwar ƙungiyar Murtala Aliyu, wanda wa'adin aikinsa ya ƙare tun ranar 10 ga watan Maris, wato March na wannan shekaran, yake aikata aika-aika. Saboda haka duk wani aiki da mataki da Murtala ya gudanar a matsayin sakataren kwamitin zartarwa na ƙungiyar bayan lokacin da wa'adin aikinsa ya ƙare ya zama huhun ma'ahu, wato shirme. Kwamitin amintattun ya ce a halin yanzu ana binciken tsohon sakataren Murtala Aliyu akan irin abubuwan da ya aikata a lokacin da yake riƙe da mukaminsa na sakataren kwamitin zartarwa na ƙungiyar. Kwamitin amintattun ya ce tuni ya ba da umarni a binciki dalilai da suka jawo aikata wannan aiki na cin amana da ƙasƙantarwa da zubar da mutunci da ɓata kyakkyawan sunan ƙungiyar da zubar da kima da martaba da darajar da take da su a idon duniya. Muna tabbatarwa duniya cewa babu wata ɓaraka a ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa, wato ACF, face yunƙurin son zuciya na Murtala Aliyu da 'yan kanzaginsa a ƙoƙarin maida haram halak. Kwamitin amintattun ya ce ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ɗaya ce tilo kuma tana nan zaune daram da gindinta. Hakanan kwamitin yana tabbatarwa da mutanen Arewa da ma duniya cewa bayan shekaru 25 da ta shafe tana gudanar da ayyukan alkhairi masu amfani ga mutanen Arewa, babu wani shaidanci ko shaƙiyanci da zai kawar da ita daga kan wannan mataki, illa ƙara himma da ƙwazo don cimma manufofin alkhairi da ta sanya a gaba don amfanin mutanen Arewa. Kwamitin na amintattu yana kira ga jama'a, musamman mutanen Arewa, da su yi watsi da duk wata jita-jita da ƙarerai da waɗannan masu son mayar da hannun agogo baya suke yaɗawa. Sannan tana tabbatarwa da jama'a cewa kuɗaɗen da aka tara daga gudunmawar da manya da ƙananan 'yan Arewa maza da mata suka bayar suna na ajiye a banki na daban da na ma'ajiyar bankin ƙungiyar ta ACF. Ko kwabo bai salwanta ba bare ya ciwon kai, face ƙari da ake samu. An naɗa mutanen kirki ƙwararru daga cikin manya 'yan ƙungiyar ta ACF domin su gudanar da ayyukan ci gaba daban-daban da ƙungiyar ta tanadar da waɗannan kuɗaɗe don amfanin Arewa da mutanenta. Kwamitin na amintattu ya ƙara jaddada goyon baya da amincewarsa ga shugaban kwamitin Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse. Nan ba da daɗewa ba, in ji ƙungiyar, kwamitin zai samar da matakan magance rashin ɗa'a da tabbatar da lumana da ƙarin haɗin kai a ƙungiyar. Waɗanda suka sahale aka ba da wannan sanarwa su ne: Ambasada Hassan Adamu CON, wakilin Adamawa, General Sanata Muhammad Magoro OFR FSS Galadiman Zuru, General AB Mamman FSS PSC MNI, Alhaji Mahmud Yayale Ahmad CFR Ajiyar Katagum, IGP Retired MD Abubakar CFR, HE Abdullahi Adamu CON, HE Alhaji Sule Lamido CON, HE Sanata Kabiru Gaya CON, HE Alhaji Ibrahim Shekarau CON, HE Alhaji Muktar Aryero CON, HE Alhaji Saminu Turaki CON, HE Alhaji Umar Makura CON, HE Alhaji Sa'adu Birnin Kudu CON, General Tukur Buratai CFR, Alhaji Ibrahim Isa Bio CON, Alhaji Lai Muhammad CON, ABM Monday Morgan MFR, Ak Ibrahim Bunu CON, Chief Joe Kyari Gadazama SAN, Ambassador Bagudu Has, Barista Solomon Dalung, Ambassador Ahmad Babajidda CON, Alhaji Kashim Ibrahim Imam CFR, Alhaji Adamu Maina Waziri CON.
Mr. Baminas Yilkes, Alhaji Babasule Bisalla, Sarkin Shanun Zazzan Suleja, Professor Kamal Bello, Alhaji Musa Liman Kwande, Bardan Lafiya, Alhaji Baba Abubakar, Ambassador Ibrahim Maisule Turakin Bade, Hajiya Halima Alfa, PhD, Alhaji Gidada Muktar, Alhaji Sule Yahaya Hamma, MFR, Hajiya Aisha Ismail, MON, Hajiya Madina Dauda na Dabo, Hajiya Mairo M. Mudi, Dr. Talatu Nasir, Alhaji Mai Sudan M. Bello, Sanata Abubakar H. Gray, MNI, Air Commodore Retired Atiku Umar, Ambassador Abubakar Ahmed Rufa'i, CFR, Sardaunan Katsina, Injiniya Suleiman Adamu, FNSC, Galadiman Kazaure, Alhaji Nasiru Dano, OFR, Sardaunan Dutse, Dr. Yarima Lawal Ngama, Ambassador Balasani MNI, Hajiya Salamatu Suleiman, LLD HC Abuja, Alhaji Dahiru Muhammad, Injiniya Abubakar G. Umar, FNSC HE, Hajiya Aisha Ɗanƙane MNI, Hajiya Maimuna Y. Abubakar, General L. Usman Kuka Sheka, FNIPR, Kanal Aliyu Abdu, Chief Anthony NZ Sani, Muhammad Ibrahim D. Biyu, Muhammad Alhaji Yakubu, CGI Retired Muhammad Baban Dede MFR, Alhaji Lawal Kankiya, Alhaji Ibrahim Ismail OFR, Dr. Gwani Umar Faruk, Hajiya Rabi Saulawa, Dr. Muhammad Gali, Professor Aisha Madawaki, Hajiya Salamatu Abdullah, Architect Aminu Kane, Emeritus, Professor Munzali Jibrin, Malam Bukar Zarma FNGE. Waɗannan su ne waɗanda suka sahale aka bada wannan sanarwa, jigajigai kuma manyan Arewa. Gaba dai, gaba dai ACF, gaba dai, gaba dai Arewa, gaba dai, gaba dai Najeriya. Allah ja jaran ACF, Allah ja da ran 'yan Arewa da Arewa, Allah ya yi mana gamo da katar, Allah ya ja da ran Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da rufin asiri. Allah raba mu da dana sani. A huta lafiya.
Wannan saƙo ne daga kwamitin amintattu na ƙungiyar Tuntuɓa ta Dattawan Arewa masu ƙoƙarin lalubowa yankin Arewa mafita. Wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabi'u Ja'in wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo gare ku, sai kuma Aminu Ahmad Abbas. Ni da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya kasai nake cewa wassalamu alaikum.